Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 2 na wannan forex trading course namu for free, wato inda nake koya muku yanda zaka fara forex trading ko da baka taba sanin menene ake nufi da forex ba. So a wannan course din, kamar yadda na gaya muku cewa shine na fara ne, wato na kaddara cewa baka san ma menene forex ba, wato yau ne ma ka fara jin forex. So idan baka kalla part 1 ba, ka duba karkashin wannan bidiyon, zaka ga part 1, ka je ka kalla domin ka zo ka kalla wannan part 2 din. So insha Allah, kamar da na gaya muku, in kuka bibiye mu daga farko har zuwa ƙarshen wannan course din forex trading din, insha Allah ba ruwanka da zuwa kowane academy. Duk wani abu da za koya ma academy, insha Allah za mu koya ma shi a wannan course din. Yan Arewa TV din nan shine academy naka. So a takaice, ba tare da bata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye zuwa ga part 2 din. So a part 2 ɗin nan za mu yi magana ne game da me yasa muka ce ka koyi forex trading, menene zaka samu, wani benefit zaka samu idan ka koyi forex trading. Tunda kana jin ana forex, mun san menene forex, mun san abubuwa dai dangane da forex. So yanzu menene yasa zaka koyi forex? Idan aka ce ka koyi forex, ko mu da muka ce ka zo ka koyi forex domin zai taimaka ma, menene benefit da zaka samu idan har ka tsaya ka koyi forex, ka iya forex? Ba wai ka koya kawai ka tsallake ba, ka iya forex, me zaka samu? So a takaice, the common reason, ko kuma ce daga cikin abubuwan da ke sa mutane suna koyan forex shine domin su riƙa trading suna samun profit. Haka ne? Mafi yawan mutanen kaji sun ce za su koyi forex, ko kuma idan suna so su koyi forex, ko kuma sun iya forex, abun da ke sa suna koya shine domin su fara trading suna samun profit. Mafi yawan mutane haka ne, ina fatan kuna gane. So amma ba wai ka yi trading, wato ka koyi forex don ka yi trading ka samu profit kaɗai ne abin da za ka samu idan ka koyi forex ba. In ka koyi forex ko, maganan gaskiya, akwai abubuwa da yawa da zaka samu. Wato in dai kana da knowledge na forex trading, ka iya forex trading, akwai abubuwa da yawa da zaka samu wanda zai sa ka samu kuɗi. Ba wai lalle dole sai kana trading da kuɗinka, kana risking kuɗinka domin ka samu profit ba. Akwai abubuwa da yawa. To daga cikin abubuwan da zaka samu idan ka koyi forex trading shine number one, in ka iya forex zaka iya yin abin da kusan kowa shi yake so ya shine ya riƙa trading yana samun profit. Mafi yawan mutane suna koyan forex ne domin me? Su yi trading su samu profit. Haka ne? Wato in ka koyi forex, kai ma kana so ka shiga forex market. Mun riga mun yi bayani game da forex market. Za ka shiga forex market domin ka siya ka samu profit, ko ka siyar ka samu profit. Haka ne? Mafi yawan mutane abin da suke kenan, za su koyi forex ne don su yi samu profit. So idan ka koya, duk da cewa koyan trading domin ka samu ka riƙa trading kana samun kuɗi abu ne mai sauƙi, ko kuma abu ne wanda kusan mafi yawan mutane, 80% na mutane, shine ke sa suna koyan forex. Haka ne? So amma idan ka koya forex domin ka samu profit, me za ka samu? Na farko, za ka zama boss na kanka. Ka gan kana trading, number one, idan kana trading da kanka, wato ka iya trading, kai ne zaka ba ma kanka lokacin da zaka shiga market, kai ne zaka ba ma kanka ga profit da kake so ka samu, a'a, ga lokacin da kake so ka shiga trading. So zaka zama boss na kanka, ba ruwanka da wai wani ya zo yana baka order cewa sai ka zo ƙarfe 6 na safe, sannan kuma ƙarfe 4 na yamma zaka wuce. In baka zo shago ba da wuri, a tsage ma, gaggaya ma magana da bai kamata a gaya ma ba. A idan kai idan maybe ka ki zuwa kasuwa, ko kuma ka ki zuwa shago ko office, a zo ana a cewa za a yi sacking naka. So idan ka iya trading for profit, zaka iya, zai iya kasancewa business naka kawai, wato zaka riƙa making kuɗi through profit naka. Wato kana trading kullum, kai zaka san ranar kun da zaka riƙa shiga, lokacin da ya kamata ka shiga, da komai dai da ya kamata a ce kana yi domin ka riƙa making profit, kai zaka tsara ma kanka, baka da wani oga, wato kai ne boss na kanka, wato kai ne boss ɗin kanka. Also na ce you can trade whenever you like. Kaga misali, za ka yi trading lokacin da kaga dama, za ka iya making kuɗi as you sleep idan ka iya trading. Idan har kana trading for profit ne, za ka iya placing order, ka je ka kwanta abinka. Matukar ka yi analysis naka, maybe ka san cewa in ka siya a nan wurin, in ya zo nan wurin za ka samu profit, ko kuma in ka siya a nan ka san cewa zai zo nan, kawai ka siya a nan, ka je ka kwanta ka tashar kabbacinka, market din na kaiwa nan sai ka samu profit naka, ka fita kana bacci abinka, ka samu profit. Ina fatan kun gane. Sannan kuma you earn extra source of income. Extra source of income in the sense that zaka kasance irin kana trading for profit, maybe kana da $100, cikin wata ɗaya sai kaga ka mai da $100 ɗin zuwa $1000 idan har ka iya trading. Abu ne mai sauƙi. Mafiyan traders wanda suka san trading sun san me nake nufi. So a taƙaice, idan ka koya, abu na farko da zaka samu idan ka koya wato trading kenan, wato zaka riƙa trading for profit, shine number one thing. So trading for profit kuma, idan ka ce zaka riƙa trading ne for profit, akwai abin da ake kira a disadvantage nashi, in the sense that yana buƙatan time naka wanda zaka tsaya kai analysis, kuma yana buƙatan patience da effort, wato dole dole sai kana da haƙuri matuƙar Ka rika trading ne da kanka. Dole dole sai kana da hakuri. In ka yi analysis na kan kai analysis, kasancewa market sai ya zo nan zaka siya, to ba za ka ce wai market na nan zaka siya daga nan ba, za ka jira sai ya zo nan. Sai kana da hakuri. Sannan kuma abin da ke ciki shine you have to risk your own capital, wato kuɗin ka ne za ka yi risking domin ka siya ko ka siyar da currencies, wato ka yi forex trading. Amma kar ku damu, a ƙarshen wannan course din zan nuna muku hanyar da za ku samu $1000 zuwa $5000 ba tare da irin kun yi risking kuɗin ku ba, yadda za ku rika amfani da $5000 ko kuma $1000 funded account ba tare da kun yi risking ainihin kuɗin ku ba. Kar ku damu da wannan point din da na kawo. So in Allah ya yarda zan nuna muku inda trader suke samu, ba za ka yi risking kuɗin ka ba, kawai dai za ka samu kuɗin da capital da za ka rika a trading da shi. Kar ku damu da wannan, zuwa ƙarshe zan koya muku insha Allah. Sannan kuma you are not in control of the market. That is to say, ko da ka yi analysis, akwai lokacin da analysis naka zai fail. Maybe ka yi tunanin market zai tashi daga nan zai kai nan, sai ga market ya je nan kawai ya dawo ya buge ka daga nan. Ina fatan kun gane. Ko kuma ka yi analysis market zai sauka daga nan zai kai nan, sai ya kusa sauka sai ya tashi kuma. So ba kai ke da control din market ba. Dole dole sai ka tsaya ka yi analysis, ka yi hakuri, sannan kuma ka iya take risk. Ina fatan kun gane. You have to risk more to make more a forex trading. Maganar gaskiya, kada na ɓoye muku, iya yanayin risk naka, iya yanayin ka profit da zaka samu. So forex trading kenan, ina fatan kun gane. Sannan kuma in dai trading for profit ne, you need skills. Dole sai ka koya. Saboda me? Idan kai akwai wanda kawai su signal suke koya, signal kawai suke kofa, suna zuwa suna trading da shi, sai ka ji sun ce ma ai su sun fara trading, sun yi wata ɗaya kuɗin su ya ƙare, wato sun ga trading ai scam ne. Mafiyan su ka je ka tambaye su, ba su da wannan skills din da ake trading. Shi yasa nace zan koya muku A to Z, ka san yanda kai ma zaka fara analysis. Ba ruwanka da ka je ka ɗauki signal na wani, kai zaka ba ma kanka signal. Kai in ma ya failing, ka san kai ka ba ma kanka, makamancin haka. So you need skills matukar kana so ka koya, kana koyan forex trading ne don kai making profit. Amma ba shi kadai bane. Number one shine ana koyan forex trading domin a samu profit. Number two kuma, idan ka koyi forex trading, zaka iya buɗe abin da ake kira consulting firm. Consulting firm. So idan ka koyi forex trading, number two advantage din shi shine zaka iya bude consulting firm. Akwai kamfanoni da yawa, ko kuma ce brokers, ko kuma irin businesses da yawa da suke neman consultants. So suke neman a irin su samu consultants waɗanda za su rika taimaka musu wurin analysis da kuma irin za su rika taimaka musu wurin ba su solving musu problem da ba su shawarwari game da abin da ya shafi trading. So matukar ka iya trading, ko a freelancing website ma za ka iya samu job na consulting firm. Za ka iya bude consulting firm, ka je freelancing ka samu jobs. Ina fatan kun gane. So ba wai ka yi trading for profit kadai ba, samu knowledge din yin trading ma, ko da ba za ka yi trading ba, za ka iya bude abin da ake kira consulting firm, inda za Turawa za su rika daukan ka aiki, wato za su dauke ka aiki ka zama musu kaman consultant kenan, su rika zuwa suna consulting naka, in suna da matsala su tambaye ka, "Okay, to muna so mu siya a nan, ya kake gani ne?" Ko kuma "Mun siya, abin ya yi failing, me kake ganin matsalan ne?" Kun gane irin abin ai. So a takaice, za ka iya bude consulting firm online, kuma ba online ba, ko offline, kamfanonuka, bankuna ma. Kamar yadda ka sani, bankuna suna forex. In ba ku sani ba, bankuna suna forex ɗin da muke koya, bankuna suna yi. So idan ka iya forex trading, za a iya daukan ka as consultant ma na wani banki ko makamancin haka. Kuma consultant suna samun kuɗi sosai. Don me? Kai zaka faɗa nawa ne kake so a biya ka kamin ka ba su shawarwarin. So wanda suka san harkan consultation sun san cewa consultants na samun kuɗi. So a takaice kenan, number two abin da ake samu shine idan ka koyi forex trading, ka iya trading, zaka iya buɗe abin da ake kira consulting firm. Sannan kuma as a consultant, kai ne boss ɗin kanka, baka da wani ubangida. Ina fatan kun gane. Kuma zai zama kaman ka buɗe company, wato kai ga kanan young guy, dan ka iya trading kawai kana da company abinka, either online company ne ko physical company ne, company is a company. Ina fatan kun gane. You will earn extra income solving people's problem. Ina fatan kun gane. Shine consultation din nan, kai solving musu problems, ce sun siya, abun yayi failing, menene yasa? Ka gan kai kana da knowledge din, an dauke ka as consultant, zaka ga musu, "A haka ya kamata ku yi, ba haka ya kamata ku yi ba. Abin da yasa yayi failing, kun yi haka ne, ba haka ne, kuma ba shi ya kamata ku yi ba." Sai ga maybe as a consultant, maybe ka dan ba su shawarwari, an baka $200, $100, $500, sai ka haɗa. Ina fatan kun gane. Wannan kadai ba, as a consultant kai zaka setting terms naka and conditions naka, kuma zaka yi charging ko nawa kake so kai charging. Ba wanda zai ce ma, "A'a, dole dole sai dai kai charging kuɗi kaza." Ina fatan kun gane. So amfanin ka koya forex trading kenan. Amfani na biyu kenan, zaka zama consultant. So as someone who wants to learn forex trading, Saboda ka zama consultant, it requires capital to set up a business and a company. Ina fatan kun gane. Kamin kuma zuwa san cewa ka iya, you require audience. Dole sai kana da irin mutane a kamin a san cewa kai consultant ne. So wannan ma na da cikin disadvantage din zama consultant. Sannan kuma dole dole sai ka bada time naka, so da wasu maybe lokacin da kake bacci ne wani zai zo ya ce a yana so ya yi consulting naka ma wani business ko makamancin haka. But in dai kuɗi zai fito, ba sai ka hana ba, sai baccin ka zo ka yi shi an jima ba. A takaice kenan dai. Sannan kuma it requires knowledge and experience with trading. Dole sai ka iya wannan trading. Amma kan ku da mun sha Allah, kamar da na muku alkawari, zan koya muku duk wani abu da na san cewa ya kamata ce kun sani, zan koya muku shi a wannan course din. Kawai dai ku bibiye mu, kar ku manta ku yi mana liking, sannan ku tabbatar kun subscribing. Abu na uku da zaka samu idan ka koya wannan forex trading din shine zaka iya zama technical analyst. Menene technical analyst? Su technical analyst su ne masu irin analyzing market, wato analysis, irin kai analysis ka san cewa market zai tashi ne ko market zai sauka ne. In market zai tashi ne, in kai analysis ka san cewa market din zai tashi, to za a siya kenan. In kuma ka yi analysis ka ga cewa zai sauka ne, to za a siyar kenan. So in a wannan course din, daga cikin abin da zan koya muku shine market analysis, yanda za ka san cewa market zai tashi ne ko market zai sauka ne. Kaga za ka yi zama technical analysis. So traders da yawa suna bukata, ko kuma companies da yawa, ko brokers, ko wayansu firms haka, suna bukatan analyst. Domin me? Su kasance musu analyst. Ba ma wannan ba, ko irin trading academy da ake buɗewa a garin ku ko a inda ka sani, ko wani babban trading academy, ko kuma trading firms, ko kuma irin hedge funds, za a iya ɗaukan ka as an analyst, as a technical analyst. Kai aikin ka kawai ka rika analyzing market, kana ba da signal. Za a iya ɗaukan ka wannan job din. In baka so ka rika trading for profit ko kuma ka zama consultant, za ka iya zama technical analyst kawai, a rika ɗaukan ka aiki kana ma mutane analysis. Kaga aka ce some traders get employed by brokers to work as a market analyst. Traders da yawa suna samun ayyuka sosai game da yadda za su zama analyst. So a takaice kenan game da analyst, za ka iya zama technical analyst. Kakka damu, bayan mun gama wannan course din za ka zama confirmed technical analyst, kuma za ka yi apply ma ko ina ne ake neman technical analyst, za ka iya applying. So a takaice kenan. Sannan kuma advantage din shine you get an actual job, wato za a dauke ka aiki. Ina fata kuna fahimta na. Sannan kuma you earn extra income, wato tayi kana trading for profit, sannan kuma kana ma su analyzing market. Kaga two in one kenan. Kana samun profit analysis naka, sannan kuma analysis da kai kana bayarwa ana biyan ka. Ina fatan kun gane. Sannan zaka taimaka wa mutane sosai su yi making kuɗi, sannan kuma da skills. Sannan kuma as an analyst, by the time kana yawan analyzing market, za ka yi improving trading skills naka da kuma experience, saboda maybe ka yi analyzing sai ya yi failing, za ka yi tunanin ka ina ne na samu kuskuren nan. Yanzu next time in ka zo za ka yi sabon analysis, ai ba za ka yi ka sake wannan kuskuren ba. So za ka samu experience, za ka samu trading skills, za ka yi learning new things as a technical analyst. So technical analyst ma yana daga cikin hanyoyin da ake samu kuɗi idan an koya forex trading. Ba lalle ne dole sai kawai kana trading ba, kamar da na gaya muku daga farkon wannan bidiyon. Ina fatan kun gane. So a takaice, last thing, ko kuma ce one of the things, shine za ka iya buɗe trading academy. Yanzu ka koyi analysis, wato ka koyi forex trading, za ka iya buɗe academy naka. Za ku ga an ce academy kaza, a'a wannan forex academy, a'a forex kaza academy, wannan kaza academy. Su ma sun koyi trading ne suka buɗe academy din. Kai ma yanzu ne idan ka koyi trading, za ka iya buɗe academy. Daga cikin hanyoyin da ake samun kuɗi da an koyi trading shine academy. Za ka iya buɗe academy domin me? Ka rika a teaching, kana samun kuɗi. Ba wai lallai sai kana teaching ba. Kaga yanzu kana da academy, as someone who knows how to trade, za ka iya ɗaukan analyst, ko idan wani ya buɗe academy zai iya ɗaukan ka as analyst. But one of the things da zaka samu idan ka koyi forex trading shine zaka iya buɗe academy inda zaka rika koyar da trading skills, zaka zama mentor, ana biyan ka. Ina fatan kun gane. So one of the advantage shine kai ne boss na kanka. Matukar kana da academy, ai kai ne ogan kanka. Kai zaka ce nawa kake so ka ansa idan mutum zai registration ya koyi forex trading, nawa kake so ka ansa idan mutum yana so ya koyi technical analysis. Kuma abin da ke so ku fahimta shine a wannan course din ko in Allah ya yarda, matukar ka koyi analysis din da muke so mu koyar ma, za ka yi amfani da shi a crypto, stock da kuma forex. So ba lalle dole dole sai forex kadai ba. Analysis da zamu koya ma, za ka yi amfani da shi a crypto ma. So kai ne boss na kanka matukar kana da trading academy. Kusan trading academy da yawa ana samun kuɗi sosai, sincerely speaking. Sannan kuma za ka yi building company, za ka yi building abin da ake kira company. Wato idan kana da academy, ai is as good as ka bude company. Kuma za ga brokers da yawa za su ta neman su yi partnership da kai. Ka san nawa ake samu idan brokers sun yi partnership da mutum kuwa? A takaice, kana bata muku yanzu, ba ku spoiler dai, but Idan ka koyi forex trading, daga cikin abubuwan da zaka samu banda kana trading kana samun profit shine zaka iya buɗe academy. Sannan kuma idan kana da academy, you don't have to risk trading capital to earn. Ba lallai dole dole sai ka yi risking capital naka ba kamin ka samu kuɗi. So da registration fee na mutane zai kasance one of your source of income. Ina fatan kun gane. Kuma akwai mutane da yawa wanda suke so su koyi trading, maybe a garin kuma babu academy. Kai yanzu ka koya, ka samu advantage, ka je ka buɗe academy. Ina fatan kun gane. Sannan kuma za ka zama mentor, people will look up to you. Za ka zamto abubuwa da za ka samu idan ka buɗe academy. Sannan kuma you have opportunities for others, in the sense that maybe wani ya iya trading amma bai da capital, za ka iya employing nashi ya zamto kamar teacher academy naka ko kuma analyst academy naka ko makamancin haka. Ina fatan kun gane. But idan kana son ka buɗe academy, dole dole it requires capital. Dole kana da kuɗin da za ka yi setting up academy naka. Sannan kuma it requires patience and to reach your audience. In ka buɗe academy, za ka yi tunanin yau yau ka buɗe academy, gobe gobe ka fara samun 1000 student ba. A'a, it requires patience. Ba lalle ka ce yau yau ka buɗe, gobe gobe ka samu student da yawa ba. Ina fatan kuna fahimta. Kuma it requires time to make your content. Sannan kuma abin da nake so ku sani shine academy ɗin ba lalle sai physical academy ba, har da online academy. Ka yi creating course. In ka yi creating course ka ta siyarwa, kaga ka buɗe academy, za ka samu kuɗi. Ina fatan kun gane. Sannan kuma it requires menene? Trading skills and experience to teach others. Dole sai ka iya wannan analysis da nake so na koya muku, dole sai ka iya wannan trading din da nake so na koya muku. So a taƙaice kenan game da abin da zaka samu idan ka koya a trading, ko kuma reason da ya sa muka ce ka koyi trading. Ka kuma ta kuma na liking, ku tabbatar ba ka subscribing, kai mana subscribing. So a taƙaice kenan game da wannan. Wannan shine part 2. So kar ku manta, insha Allah za mu yi muku releasing part 3 gobe. Inda kuka bibiye mu daga farko zuwa ƙarshe dai, za ku kasance forex trader kamar yadda na gaya muku. So a taƙaice, assalamu alaikum.